Wannan tambayar da yi an amsa ta jiya kan alƙanuti kan rerawa za a yi ko so, shi yasa sai na ce bari in kawo su daga farko. Sai shi kuma wannan shi ma tambayar tashi an amsa ta kan ƙasar ne, yake ce Allah ya ƙara wa malam ilimi. Malam, mutum ne yake aiki a Abuja, yakan ɗauki tsawon wata 2 zuwa 3 bai je gida ba saboda dukkan ayyukansa sun dawo Abuja. Malam, idan na je gida ba na wuce sati 1 zuwa sati 2. To malam, zan yi ok, yaya zan yi da sallata idan na je gida? Shin zan cika sallah ne ko kuma zan ta yin ƙasar?
Wato al'amari na ƙasaru nakan ba mutane shawara. Mafiya akasari muna ba da mutane fatawa daidai abin da zai sa su zauna lafiya. Al'amari na ƙasaru, mafiya akasari zaka ba mutum fatawa ƙasar yau, gobe ya kuma dawowa, jibi ka ƙara bashi kuma me dawowa. Za ka samu wannan mutum guda ɗaya ne yana tambaya akan ƙasar na shekara da shekaru, ya kasa samun me nutsuwa. Domin me yasa ka samun nutsuwa? Yana kallon gutsire fa sallah yayi. To kuma yana kallon ya gutsire sallah kuma ba akan wata gaba da ta me da ta dace ba, to akwai matsala. Bari in gaya muku wani magana guda ɗaya gaba ɗaya. Ya zo a cikin hadisi na Umar ɗan Khaddabi, ina ganin ruwaya ce ta Abdurrahman ibn Abi Laila daga Umar ɗan Khaddabi, yake cewar ya ce sallar idi guda biyu raka'atani, salatul juma'a raka'atani, salatul safar raka'atani, ya ce tamamun gairu ƙasar ala lisanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan cikakku ne, ba ƙasar bace. Da ba abin da aka rage in kai raka'a bin haka ne daidai ne. Shi yasa wasu malamai kamar su mazhaba ta Abu Hanifa suke kallon ƙasar mawajiba ce. Ali ibn Hazan shi mana kallon yin ƙasar wajibi ne. Shi a wurinsa ma in ƙasar ta kama ka sai ka je ka cika sallah, to yana kallon wannan sallah baka da ita. To kaga wayannan yadda suka ɗauki kasarin kenan. To amma abin da muke ɗauka shine lallai sahabbai sun faɗa mana wasu maganganu wanda ya sa muka samu kwanciyar hankali a kai. Shine suna yawo, wasu suna ƙasaru in suka yi tafiya, wasu kuma su cika mai sallah, babu wanda yake aibanta abin da wani ya a cikinsu. To kuma mun samu Abdullahi bin Mas'udin a garin Makka ya yi raka'a biyu, da ya dawo sai aka ce Usman huɗu ya yi, sai ya dawo ya cika raka'a biyu ya zama huɗu. Ya ce inni karitul khilafa fil islam, ni ba na son saɓani a cikin musulunci. To kaga da ya san lalle idan ya cika ta akwai sallarsa ba ta ba, sahabi ba zai taɓa aikata haka ba. Da haka abin da nake so gane shine idan ka ji ba ka da me nutsuwa dan Allah akan ƙasar, ka cika sallah ta yi. Ina fata an fahimta. Mafiya akasarin malamai sun tafi akan in ka cika sallah kana ƙasar, sallah ka ta me ta yi, ba shi kenan ba. In ka cika sallah babu wanda zai zo kuma ya dame ka da abin nan, kuma zaka ji hankalinka kai ma me a kwance. An gane me nake nufi. Amma dai abin da mutane suke, malamai suke faɗa game da tambayar ka shine ita gida da kuma inda kai tafiya zaɓin ka ne a zuciyarka. Zuciyarka ta san ina ne gida. Wannan ba wani ba ne zai faɗa maka ya ce nan ne gidanku, nan ne kuma ba gidanka ba. Idan Abuja kai a zuciyarka ka san Abuja tafiya kai kuma zaka koma gida. An gane me nake nufi? Yawan zamanka a Abuja ba shi ke nuna cewar Abuja bata koma garin ƙasar ba. Sai dai a Malikiya suna kallon idan iyalinka kai iyali a Abuja, to yanzu sai a ce da kai yanzu mutum ya iyali a Abuja, to a Abuja ma ba zai cika sallah dan ba zai ƙasar ba. Kenan idan kana da iyali a Abuja kana kuma da iyali a Kano, to kuma Kano shine asalin garinku, nan kuma shine suna kallon in ka zo Abuja za ka yi ƙasar, za ka cika sallah kai. In ka je Kano shi ma za ka mai cika sallah, amma tsakankanin tafiyar ka ta hanyar in sallah ta kama ka kuma sai ka yi mai ƙasar. To wasu malamai suna kallon kai ne kake zaɓar ina ne gida a wurinka, kuma wannan zaɓin ba kawai ka ce na zaɓi nan ne gida ba, a'a kai ka san ina ne gida. Duk inda yake gida nan kake cika sallah, duk kuma inda yake tafiya kai wanda kai ka sani nan ne kake yin me ƙasaru. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Amma dai an sata ta ƙarshe dan Allah ka yi haƙuri ka cika sallah domin ka zauna lafiya kuma ka daina yi wa mutane mai fatawa.
Sai wanda yake ce Allah gafarta malam, yaya azumin mai azumi in yayi sahur ya sha ƙwaya, wato kayan maye?
An sata kuke jira? Ah, kaji.
Ya yi sahur kuma ya sha ƙwaya, in zo in ce da ku yana da azumi? Ah no, I cannot. Ba zan taɓa encouraging ɗin aikin banza ba ai. I cannot encourage aikin banza ai. Ka yi sahur kuma sai ka sha ƙwaya. Sunan ka ɗan ƙwaya, ba mai azumi ba. Gaskiya. In dai sunan ka ne kan ɗan me? Ɗan ƙwaya. Ba zan yi encouraging ɗin mutum ya sha ƙwaya ba gaskiya. Ba ka da azumi.
Sai wanda yake ce, malam, da fatan za a sha ruwa lafiya, amin. Tambaya ta shi ne, ni ne na bi wani sallan asr, amma na ƙi bin shi tun da farko sai da ya kai tahiya saboda bai iya Fatiha ba, to yaya sallah ta?
Ai duk ɗaya ne. Mutumin da baka iya bin shi sallah ba kuma sai da ya je me tahiya sai ka bi shi, ai duk dai shi ɗin ka bi. Da haka ka riga ka bi shi. Ina fata an fahimta. Eh, ka bi shi. Wato jama'a ku gane, duk muna yi wa junanmu me sallah ne. Wato ba zan bi liman dan bai iya fatiya ba, inda ya karanta fatiyar shi a iya iliminsa. Wala Allah abin da ka sa kake cewa bai iya fatiya ba, wasu kalmomin da na tajwidi ba a iya faɗin su ne daidai, shine matsalarka. Kuma sai ka ce bai iya fatiya ba, in jiwa ya iya, kai dai ka fi shi iyawa. An gane? Kuma kai ma wani ya fi ka me iyawa, shi kenan. Da haka kada ka zo ka ce ba za ka bi mutum don wannan ba. Akwai abubuwan da baya sawa a ƙibin mutum limanci. Ina fata an fahimta, wannan baya zama dalili. Shi sallah kowa ne yake wa kansa. Idan kana sallah kana yi wa kanka ne, wa inna malik kullum mri'in ma nawa. Kowa da niyyarsa daban a cikin sallah. Kana sallah yana sallah. Mutum dan yana sallah ba na nufin liman zai iya sallah bai da lada kuma kai kana da lada. Barin ka muku, wato Ibnu Jurayj yana tambayar Abai, ya ce ni fa limamin fa yana jinkirta sallah. Sai ce to ni da jam'i ya fi soyuwa idza gare ni, wa illahi qad bi ru'usil jibali ma lan tajib. Ko da rama ta kai saman dutse ba bata faɗi ba sallar la'asar ku jira shi a sallar tare. Sai ce shi fa limamin la yatimmu ruku, limamin baya cika ruku. Ya ce fa atim anta, kai ka cika ruku man. Ya ce to la yatimmu sujud, baya cika sujada, ya zan bi ki sallah? Ya ce fa atim anta wa in sallama wan sarafa, ka cika ko da ya sallame ya tafi, kai ka tsaya ka yi taka a nutsi. Da haka kenan sai ka fahimta dan kana bin liman sallah. Shi yasa ai ko Imam Bukhari cikin Jizu fil Qira'ati kalfa Imam ɗinsa ya tafi akan cewar karatun Fatiha ga mamu wajibi ne. Da haka in bai iya karatun Fatiha ba kai kai mana. Ai dama an ce kai ko ya bayyana karatu kai karatun Fatiha a kaulin malamai. To kuma sai ka tafi kan wannan, kai ma an yi karatun Fatiha ba daidai ba kai sai kai naka me daidai, amma ka ƙi bin sa wai sai da ya tafi tahiya sai ka bi shi, kaga an ƙi cin biri an ci me dila, duk dai ɗaya ne ka bi shi sallah. Kan nan kada dan wannan ka ƙi bin sallah. Usman bin Affan, lokacin da aka kange Usman dan Affan, akwai abin da ya faru. Da aka kange Usman dan Affan, sai wani ya zo ya samu Usman ya ce, Usman ya ce kaga, ya ce innaka imamun ama, kai ne shugaban da muka yarda da kai, wa nazala bika matara, ga kuma abin da ya sauka gare ka yanzu an hana ka fita, an yi maka house arrest. Wa yusalli lana imamul fitna, shugaban da yake mana limanci shugaba ne na fitina, ba ma jin, ya ce wa na taharraj, muna jin kunci in yana mana sallah. Sai Usman yake cewa kai, as-salatu ahsanu ma ya'malun nas, mafi alherin da abu al'umma za su yi shine sallah. Fa idza ahsana nas fa ahsin ma'ahum, in mutane suka kyautata ku kyautata tare da su mana, ba sallah yake ba yanzu iskacin yake ba shi yake ba, ku sallah tare da shi. Wa idza asa'u, idan ya muna na fajtanib isa'atuhum, ka nisanci munana wasu. An gane? Da haka baya zama dalili ka ce ba za ka bi liman sallah ba dan makarijul huruf ɗinsa ba sa fita ko kuma bai iya tajwidi ba. In gurin ikhfa'i sai mai da ita izhari, gurin iqlabi sai mai da ita da kasan mimin sakina za shiga cikin yar uwarta mimin sakina, haka zai ta yi. To duk wannan ba zai zama dalili ba. Allah ya mana jagoranci.
Wannan kuma yana neman a ƙara lokacin tafsir ne, yake ce, please madam, we need more time for your tafsir. Let it be from 5 p.m. to 5:30 p.m.
That is something we are doing mana. Yanzu ba gashi muna tambayoyi ba, yanzu saura minti kusan 10 mu kai me lokacin da ake ta faɗa. Wannan babu laifi, wani yanayin dalilai ne yasa muke takaita me a shi tafsirin da muke yi. Mun fi so mutum, an ce malamai na cewa khairul kalam ma qallami wadalla, mafi alherin magana wanda yake dan kankani kuma ya shuɗi. In ka tsawaita lokaci sai a ta kurakure kuma duk da ana yi din, Allah ya gafarta mana.
Na'am.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, my question is straightforward. What is the Islamic injunction pertaining living in the home of a Christian?" Say number two, is it permissible as a Muslim to pray in the home of a Christian? Number three, and most importantly, is it allowed for a Muslim to fast the month of Ramadan in the home of a Christian?
Duk ya halatta. All you ask is lawful. Gaba ɗaya ya halatta. Babu laifi kana musulmi ka zauna a gidan Kirista, wannan ba a haramta maka ba. Babu laifi ka yi sallah a gidan mai Kirista, domin duk ƙasa manzala ke an sanya mata zama masjidan mai waɗu hura. Hatta Umar ɗan Khaɗɗabu da ya je can Baitul Maqdis, abin da ya hana shi sallah a cocin sai ya faɗa masa, ya ce hotuna ne a ciki kawai da gumaka, shi yasa bai ba. Amma dai ko ina ana yin sallah. Sannan babu laifi kana gidan Kirista kai azumin ka na watan mai Ramadana, domin duk gidajen Allah ne tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu gani.
Wani ya ce, "Assalamu alaikum, malam, ina so a ja hankali a wajen yin sallah. Za ka ga yara a sahun farko kuma a saitin liman, alhali ga manya a cikin masallacin." Sai na biyu ya ce, "Malam, ya halatta na auri karuwa? Ta yi min alkawarin za ta tuba. Wassalamu alaikum."
To, ta maka alkawari za ta tuba, kawai sai ka aure ta? Ta tuba man ka aure ta. An gane? Idan karuwan ta tuba sai ka aure ta, babu laifi. Mutum ce, ku gane. Za ka iya samun wata karuwa karuwancin ta, in ta daina karuwancin sai ta zama mutumiyar me arziki kuma da nagarta. Babu laifi in ka za ka to in baka aure ta ba, ya za a ta? Ta ce ta daina karuwancin, ta zama mutumiyar kirki, ya zama har wa'azi take yi, sai mu ce ba za a aure ta ba? A'a, za a aure ta. Ina fata an fahimta. Da haka babu wanda ya haramta maka aure, amma zan aure ta, ta mun alkawarin tuba, wannan ba magana ba ne. An gane me nake nufi? Ta tuba in aure ta, shi kuma shine me magana na gaskiya. Da haka in ta tuba ne sai ka aure ta, wannan ya halatta insha Allah. Ta tuba ka aure ta, yayi. Na'am.
Sai wannan, "Assalamu alaikum, please Sheikh, Sheikh should call on Muslim Ummah not to say Happy Xmas or Easter and or Happy Xmas to non-Muslim, just to please them.
Na gane tambayar.
Thank you."
Eto, akwai tambayar da nake jin na tsallake ta ko? Na yara wanda suke ake sanya su a sahun gaba. Duk tabbas manzala ke cewa liya liya ni minkum ulul ahlamu wannuha. Wasu na kallon wannan wata magana ce da manzon Allah ya faɗa, shi ya ce wato su jibince shi, zo kusa da shi, waɗanda yake balagaggu kuma masu mai hankali da sauransu. Ana ganin wannan magana ce da ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk abin da yake faruwa a lokacin wahayi ne. In yana sallah, abubuwan da suke faruwa wahayi ne kuma darasi ne ga addini, wanda za su iya ɗauka su kai ga wani, to shine. To wasu malamai suke kallon wannan shine dalili. To amma babban matsalar da muke samu in aka waye gari, bari ɗauko muku misali. Kana liman, wani lokaci ka zo masallaci, duk wanda suka zo masallacin yara ne, iyayen suna can me a gida suna ta a kwance, shi kuma iyayen sun zo masallaci kuma lokacin sallah yayi, ina za a sa su? Dole mu sa su a sahun gaba tunda bayan da za a yi. Ina fata an fahimta. Da haka ni ba na kallon laifi ne yaro ya zo mai sahun gaba, amma dai tabbas idan manyan sun zo babu laifi su dan me janye shi. Amma dai idan kuma aka rasa kowa, shi su zauna a sahun gaba ɗin. Addini bai haramta masa ba. In kuma kan wannan hadisi ne, wasu na kallon ya keɓanta ga manzon Allah ne, manzala bai ci waye sauran ba, shi ɗin su zo kusa da shi, ula ahlamu wan nuha sallallahu alaihi wasallama. To kuma shi annabin Allah ne yake magana akai, kuma akwai abin da yake so ya sauwa da mutane sako a gurin. Ina fata an fahimta. To amma kamar shi sallah, ai ko a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallama yana duniyar su akwai Muhammad ibn Maslama, ba yana jan mutane sallah ba, shekarunsa muna jin ba su wuce 7 zuwa 8 ba, kuma shine malimam a Makka. An gane me nake nufi? To in kuma ka ce yaro kada ya zo sahun farko, kuma gashi zamanin manzala yaro kuma a me a gaba shine liman, saboda yaranta ma in yayi sujada ma wani ɓangaren jikinsa na fitowa. Har wata mata ta ce, kai, ku dan samu dan zani ma ku ɗinka limamin ya rinka dan sa, saboda ya iya karatun Qur'ani. Aka sanya shi, ya fi su lokacin, suka yadda suka sa shi a gaba. Da aka baya zama haramun in yaro ya zo gaba. Mu dai manyan mu ji tsoron Allah, mu rinka zuwa masallaci da me da wuri dan Allah. Yaran sun fi mu ƙoƙari, shine problem gaskiya. Kuma akwai wani kuskuren da ake, in yara suka zo masallaci sai a dinka korar su. In ka kore shi ya je ina? Ina muke so su je in ba zo masallaci ba? Su zo nan, za mu iya tolerating ɗinsu. Gara mu tolerating ɗinsu a nan da mu kai su wani waje wanda musamman za su koya ba. Da aka ku gane, in yaro zo masallaci, ya zo masallaci. Manzon Allah sama ya yi sallah, ya yi sujjada.
Aka juma bai tashi ba. Kuma suka ga ba a saba, wani sahabi ya dago da kansa ya ga ko wani abu ne ke faruwa, sai ya ga ashe yaro ne yake kan wuyan manzon Allah. Kawai yaro ne ke kan wuyan manzon Allah. Manzon Allah ya ja sallah yana ɗauke da yas jikarsa. An ce kar ta zo masallaci ne. Mu kuma ina muka samu musuluncin da muke ƙoƙarin mu kore ne yara daga masallaci? Kuma yaran sun fi mu ƙoƙari. Wannan yaran mun sani, kun sani, sun fi mu ƙoƙari, sun fi mu hadda Qur'ani. Yanzu yan cikul cikul ɗin nan duk sun sauke. Mu kuma sabbi muka yi saukan mata, kun sani, kowa ya sani. Yaran da kuma suke ƙoƙari, su za mu kai su islamiyya, mu kashe musu kuɗi su yi karatu. Mu ba mu iya zuwa mu 5 minutes mu ɗauki karatu. To su kuma yanzu addini ya shige su, kuma muna ƙoƙarin mu ture su. Da haka ni abin da nake kallo, idan yaro ya zo sahun farko, Allah ne ya kawo shi. Don shi sahun farko na da matukan daraja. Manzala yake cewa da kun san abin da ke cikin sahun farko da kuma kiran sallah, da sai an yi ƙuri'a a samu. Shi kuma yaron ya fi ka sanin wannan, sai ya zo wuf ya shige. Da haka sahun farko wani guri ne mai tsada da ya kamata a tashi a yi aikin gaske don a mallake shi. Ya kamata ka ta ganin posta a kan sahun farko da ladanci. Mutum ana ta rali da motoci a yi nan a yi nan a guje, wanda wallahi sai wani an gane, sai ladan, kakansa ladan, kakannin kakanninsa ladan, waye ladan, da haka shi ya cancanta ya yi ladancin masallaci. Shi kuma wane wallahi tallahi babansa shekara babansa 50 a sahun farko, a nan ya mutu, a sahun farko ya mutu. A zo an gane duk irin wannan dai abubuwan da zai convincing ɗinmu mu zaɓe shi, mu ce to ya zama a sahun farko ko ya zama ladani, sai mu saboda mahimmancin. Amma duk da wani ba mu san mahimmancin wannan ba, sai mu watsar, sai yara su zo sai mu kore su. Karatu na gaba.
Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah gafarta malam. Tambaya ta shi ita ce, ina da matsalar ciwon haure kuma dole ne sai da ruwan zafi nake gundawa a bakina. Malam, ya azumi? Allah ya saka da alkhairi.
Ruwan zafi yake mai da shi?
Gundawa.
Wallahi Hausa ce ta fi ƙarfi na.
Eh, to ina ga kamar
Yake kurkura bakinsa. A to an ai haure kaga haƙori kenan, shi na san wannan.
ya ce haure. Sai gundawa.
Amma gumdawa ne gaskiya ban sani ba, gara a fassara mu saboda kada mu fassara da bai dace ba. In akwai wanda ya rubuta ya fassara mana me ake nufi da gumdawa.
Na'am.
Kamar me? Kurkura baki. To malam ya ce a tana nufin kurkura me baki, ai da ruwan sanyi, da ruwan zafi, da ruwan mai, da ruwan zartsi, da ruwan famfo, dukkaninsu wajen kurkura baki duk ɗaya suke. Da haka dan ka sa ruwan zafi bai nuna kuma ya taɓa maka me azuminka ba. Da haka ruwan zafi ba a taɓa in fa da gaske gumdawan tana nufin me kurkura baki. Don ni har yanzu Hausan nan ban gane ba me ake nufi da shi wa. In dai ita take nufi to gaskiya babu laifi, in kuma ba ita take nufi ba to a ƙara rubutowa a Hausar da zan iya ji. Yawwa, Allah ya mana jagoranci.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Menene hukuncin mace mai shayarwa wajen azumi?
Idan ba
In ta ciyarwa ne ko in ta ciyar ya wadata?
ai na riga na faɗa muku wannan hadisan da kuke karantawa, hadisin ba ƙarara ba ne da ya nuna. Hadisin Anas ibn Malik al-Ansari na Imam Tirmidhi bai fito ya faɗa muku ƙarara cewa wai wannan macen ba za ta yi azumi ba. An ɗauke mata azumi da kuma rabin sallah. An gane me nake nufi? Haka ma matafiya shi ma an ɗauke masa azumi da rabin sallah. To matafiya da aka ɗauke masa azumi ba zai rama ba? To ita kuma da ɗauke maka azumi sai aka ce ba ta rama ba? Akwai ihtimalat a cikin hadisin in ma shi kake so ka ɗauko. Da haka abin da ya fi aula shine mace mai shayarwa idan ta ga yin azumi zai yi wa ɗanta mai illa, to ta aji azumi, bayan azumi ta rama. Ba magana ciyarwa wanda yake ya zo a nan su yi ƙarara babu. Sai dai idan kai magana ciyarwa za mu yarda mana, domin kun san me yasa muke dara magana ciyarwa? Abinci za ka bayar, shi kuma ba da abinci akwai lada a cikinsa. Da haka ka ba mu abinci mu ci, ka samu lada, kuma bayan azumi ka me karama ka biya, hankali ya me ya kwanta.
Sai tambayar shi ta biyu ya ce menene hukuncin mutumin da ya yi zina da matar aure? Shi mijinta sai ya yafe masa? Sannan kuma sai ce kuma menene matsayin auren da mijin ya san matar tana zina amma bai sake ta ba don tausayi da gudun kar ta sake fadawa cikin mummunan rayuwa? Shin wajibi ne ya sake ta saboda ya san tana zina?
To kai kuma in ban da kai kuma me ya dame ka?
Ki sakinta dole ne? Wani ya kawo ƙara gurin manzon Allah, ya ce inna imra'ati la taruddu yadan lamis, ya ce matata ba ta yada tsuntuwa. Manzala ce sake ta, ya ce ba ni sak, ina son ta. Ya ce to riƙe kayanka. Zaɓin sa ne ai, tunda shi ya zaɓi ya riƙe kayanka, mai kayansa mai dame ka? An gane me nake nufi? Shi ya fi ka sanin me yake ji a jikinta, ya kuma fi ka sanin amfaninta, ko matarka ce? Ban san ko an gane me nake nufi ba. Da haka babu ruwanka, bai shafe ka ba. An gane me nake? Bai shafe ka ba. Ya san tana zina kuma ya ƙyale ta, asirinta bai tonu ba. Wannan tsakaninta da wa? Da ubangijin da ya halicce ta, amma babu abin da ya taba auren su, tunda shari'a bata kama ta tayi ne zinar da za a yanke mata mai hukunci ba. Mijin bai zarge ta da zinan ba da za a zo a yi la'ani, duk ba a samu wannan ba. Kai ne kake cewar ya san tana zina a faɗinka. An gane? To kai da kake faɗin magana sai ka kawo shaida. In ka kawo guda huɗu, har da kai kenan guda hudun, shi kenan sai a tabbatar. In ka kasa kawowa, to kai kuma akwai 80-80. Kaga kaza bai shafe ka ba, ko ya shafe ka? Bai shafe ka ba, tunda ya riƙe kayansa, shi kenan. Akwai tambayar da aka yi kafin wani.
Eh, kan tambayar hukuncin wanda zina da matar aure.
Wanda ya zina da matar aure. To ai mazinaci ne. Wanda ya zina da matar aure mazinaci ne.
Shin sai mijin ya yafe masa?
Ai a zamanin, a'a, ba magana ya fiya mijin ba ne. Ai ya faru a zamanin manzon Allah. Wasu mutane guda biyu, ɗaya ya zina da matar wani, ɗaya ya zina da matar wani. To sai suka ce shi wanda ya zina da wancan matar wani, shi wancan namijin shi bai da aure kuma bai taɓa yi ba. Ita kuma matar tana da me? Aure. To da aka yi zina sai suka kawo hukuncin a fakaice, aka kama shi. To sai suka ce to abin da za a yi, shi za a mara jamu, ita kuma mata bulala. To sai rikici ya kai gurin manzon Allah. Sai manzon yake cewa a'a, ai abin da yake hukunci shine shi wannan tunda bai aure ba za a masa me? Bulala. Ita kuma matan za a yi mata rajaba, amma a je a tambaye ta, in ta ce haka ne shi kuma ta ce haka ba ne, a yarba da ita. To shi da sai aka je gurin zaka ce kin yi, tace ta yi. Sai aka yi umarni da a mata me? Rajabu. Ce ku je gurin ta, fa inni itarafat, in ta yi itirafi farjum ku mata rajabu. Wannan shine hukuncin. Maganar wai mijin ya fi maka, ai laifin ba shi kaiwa ba, laifin ya wuce shi, an wuce ma me, an wuce shi. Wato kun kare me nake fi? An wuce shi, an wuce shi. Dan ya yafe ma a matsayin me? To misali ya yafe ma, ya ce ka me? Bari in tambaye ku kuma, mijin ya yafe ma a matsayin ya? Ba ku ba da ansan nan ba. Ya ce ya yafe ma, ka yi zina? A ai babu wata yafiya sai tsakaninka da Ubangijinka kuma. Wannan tsakaninka da Allah ne, kai dai ka shiga uku. An gane me nake nufi? To kuma sai ka nemi da kai da Allah ku wanye me lafiya. Allah zai iya yafe maka in kuma ana tsaye da hukunci a tsaida maka. In aka tsaida maka hukunci, hadisin Ubada ibn Sabit ya nuna mana cewa al-hududu kafaratu li ahliha. Shi haddi inda aka tsaye da shi to yana kankarewa wanda ya aikata wannan abin zanubansa. Amma ba inda aka ce wai za a je a nemi yafiyar mijin, babu shi. Wallahu a'lam.
Sai waɗanda suka yi tambaya wai da turanci kamar
A fassara da Hausa.
Ok, so na farkon yake cewa wai tambayoyin shi ba dai sun kan ya halatta mutum ya yi azumi, ya yi sallah ko ya zauna a cikin gidan wanda ba musulmi ba, Kirista.
Ai na fassara ta, na ce eh.
Na biyu, kamar sun ce ne ba su jin Hausa ne ko Hausa ta musu.
To haka kuma za a yi haƙuri saboda wa'azin kuma na menene?
Na Hausa ne.
Na Hausa ne. Wato ban cika son muna mixing ba. An gane, za su iya samu na sai musu bayani da me? Da turanci.